Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna, shirin da kan zakulo muhimman batutuwa kuma mu yi muhimman bayanai tare da muhimman mutane. Kama yadda kuke gani, babu tambaya. Ina tare da shahararren mawaƙin nan na damben gargajiya wanda suna ne ya karaɗe ko ina cikin faɗin duniya. Wato Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Alhaji Labaran, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu son mu, masu kallon mu, masu sauraron mu.
To, haka zalika dai ni mai gabatarwa suna na Al'amin Sakkwato. To, ga Labaran Allah ya kawo shi cikin garin Sakkwato. Mutane dai sun gane shi kawai kamar dai ya faɗo daga sama. Da farko akwai wasu abubuwa guda biyu da nake son mu yi magana. Na farko wanda ya shahe ka ne, sauran kuma tambayoyi na ne. Akwai gagarumin ajo da an ka maka, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba.
Wannan Lahadi mai zuwa.
Wannan Lahadi mai zuwa.
Wannan Lahadi mai zuwa Ɓamɓarewa ya sami ne ajo. Idris Ɓamɓarewa ya sami ajo.
To, duk da na san in ka koma akwai shiri na musamman da kai da Aliyu Muhammad da su Terminator don gayyatar mutane, to zan baka dama ni ma na wanga ɓangare.
To masha Allah.
Domin gayyatar mutanen ka na arziki da abin da na waje da na kusa ka yi musu gayyata ta musamman kafin mu ci gaba.
To masha Allah, barakallahu. Jama'a na faɗin Najeriya ko na faɗin duniya baki ɗaya, masu son mu, masu kallon mu, kuma masu sha'awar mu, ni dai Allah ya kaddara Ciyama Idris ya fitar min da ajo wannan Lahadi mai zuwa. Don haka ina gayyatar kowa, ban ƙyale kowa ba, kamar nan Sokoto su Alhaji Yanusa Mai Agogo, Alhaji Babangida Asaba Abari, da su Alhaji Abakar Zurmi, kai da dai sauransu dai da kowa, da su Alhaji Umaru Ilela dai, duk dai wanda Allah ya kaddara ya ji wannan gayyata, wanda yake da ikon zuwa, to na yi mai gayyata akan zuwa wurin ajo na. Idan kuma baka je baka taya ni da addu'a. Abin da nake fata da kai kenan, masoyina ko kuma masoyana.
To, su Alhaji Usman Shagari da shi garkuwa Alhaji Yunusa Mai Agogo duka suna nan. To su ma duka ana gayyatar su da 'yan damben Jamus Kudu da Gurmada da sauke su, waɗannan wani abu ne daban, amma akwai abubuwa da dama da nika so za mu ɗan shafa kansu, Labaran. Mai magana kan wannan ajon da za a yi. Akwai wani abu da wata rigima da ta fara da Sakkwato. Na ga an kwashe ta an yi maraba da ita. Da kaji an ce wai damben wansa tsakanin Bahagon Ali Ka'oje da shi da Ali Kanin Bello, wai ran ajon Labaran ranar Lahadi za a maimaita shi. Gabanka kana zaune ranar, wai ba ma kiɗi ka kai ba. To wai ka so a ce kana kiɗi an kai abin nan, ko haka da an kai shi yahi kai yahi ba daidai?
Gaskiya Al'amin, na fi son a ce ina kiɗa ne. Saboda ina son a warware zare da abawa. Saboda ba don komi ba, son nika in ga kowa na girgiza shi. Bayan na girgiza shi in koma gehe, in koma ɗan kallo, in ga yadda za a shirye.
Gaskiya ne.
Abin da na so in gani kenan, to kuma ba haka ta samu ba, don haka waziri zai tsuma su su ma ina zaune in ga yadda Allah zai shirya ikonsa.
Lokacin da ka samu labarin ko ka ga Bahagon Ali Ka'oje ya buge Ali Kanin Bello a matsayi ne na sarkin damben Najeriya. Ga wannan lokaci abu ne da hake ya zo maka da mamaki, ko dama ka san ci misali kana sa zaton cewa Bahagon Ali Ka'oje zai iya buge Ali Kanin Bello wata rana?
To alhamdulillah, wato ita dai dambe ko da yaushe na baya shi ke cimma na gaba.
Gaskiya ne.
Don mun gani tun farko har abin da ya kawo yau, har abadan wanda duk ya taso to shi ke cimma na gabansa. Yanzu kar ka manta, Ali ni ban yi zato a ce Bahago zai kashe shi ba, sai dai ila Bahago ya yi dambe mai fita ya fita. To amma kuma kar ka manta, Dogo Mai Takwasara, Alasan bai yi tunanin kila yana iya kai shi, yana iya kai level ɗin dambe ne ba, balantana ma har ya yi dambe da shi. To kuma da yake dai mai tasowa shi ke cimma na gaba, ya ka gani.
Lalle haka ta faru.
To shi ma Ali nike tunani dai kawai abin da ya same shi kenan. Na baya ya cimma na gaba. In ba haka ba, idan dai ba haka ba Ali, to ba kanwan lasa ba ne ba zuwa gaba Hagun Ali Kawoji.
Wannan gaskiya ne.
Eh, insha Allah.
Ka san cikin maganganun da ka yi har da shi kanan naka ya taɓa yi maka raddi. Duk dai bai yi magana su waɗannan manyan da matasan da ka taso a bayan su ba. Duk da ka wasu waɗanda ba su fahimci maganganun ka ba ma sun so su ɗora ma laihi, musamman magoya bayan Jamus wannan lokaci. Misa ka ce don Alasan ya buge Mai Takwasara bai yi ƙoƙari ba, kaza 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 kaza. Ina son mu ƙara fayyace ga magana. Idan mutum ya kai irin level ɗin Mai Takwasara da su Ali Kanin Bello ga dambe yanzu, me ya kamata ya dunguje ma irin waɗanga abubuwa? Shin akwai wasu 'yan dambe wari ne da ya kamata ya tsaya gare su, ko kuma a'a, laihinku ne ku makaɗa kuka haɗa wannan rigima? Shi ne ka son in gane.
To alhamdulillah al'amin, ka san suka ce mai kiwon ɗan kaza baya gudun as.
Gaskiya ne.
Ni dai da Allah Ubangiji ya kaddara Ali yayi dambensa na sarauta ya zo kashi na biyu. Allah ya sani na kira Ali. Ni ce Ali yake ce min, ni ce yau ga harkar dambe babu wani buri da ya rage maka.
Babu.
Kayi mota da dambe. Kayi noma da dambe.
Wannan gaskiya.
Kayi aure da dambe. An haifa ma yara da dambe. Sannan motocin da ka yi ban san adadi ba. Yau Allah ya kaddara ka sake komawa sarautar ka ta biyu, to ni inda son samu na ne, ban ce ra'ayinka ba. To Ali, ka yi haƙuri ka bar dambe haka nan, saboda ka kalla duk wanda a sa'an damben ka. Yau ina ganin daga Mai Takwasara sai Garkuwar Cindo su sun kaɗan rage maka. To in yau sun ka bar dambe, kaga barin dambe ya cin maka dole. Sai Ali ya buɗe bakin ya ce mini shi fa yana da sauran yin dambe. To ni kuma dama abin da nake gudu kenan, saboda na san yaro, na san baka lokacin ka kai na wani. Yanzu Al'amin waƙa nake yi.
Gaskiya ne.
Na yi zaman ni ina gida ina ƙauye nake jin kasasuwan su Baba Bube.
Wallahi gaskiya ne.
Nake jin su Baba Jango.
Gaskiya
Mai gida Jango. Nake jin Baba Ibrahim Dan Gulbi. Nake jin Alhaji Musa Dan Gulbi. Kai mawaƙa dai nake jin su Ma'azun Ɗana ce. To wallahi da ko da wasa wani ya zo ya ce mini kana iya cimma level ɗin mutum guda cikin mawaƙan nan, wallahi ina musu.
Gaskiya za ka yi.
To.
Wallahi za ka yi.
To amma kuma da yake har abadan shi harkar duniya na baya shine ke cimma na gaba. To sai gashi kuma yau duniya sai ya kasance ni da waɗannan mutane da nake kallo yau kuma sai gani ni kuma wani shi kuma da a bayana yanzu ne yake kallo. To shi ne sa mutum ya rinka sara yana duba bakin gatari, dukkan abin da an na duniya to addini ɗaya ne an wanda ya zamanto mutum ya riƙe shi juddado har iyakar rayuwarsa.
Wannan gaskiya ne.
Don da ni kaga Garkuwar Cindo ma mun yi haka da shi. Lokacin da ya yi dambe wancan na cikon sarautar shi ta biyu, shi ma na yi masa haka. Ya ce mini to ya jiya, shi bai ba ce mini ya bai bari ba, bai ce mun kuma cewa ya ɗaya ya jiya. To idan baka manta ba, shi ma Garkuwa yadda ta faru da Ali fa haka ta faru da shi.
Shi ma ta faru gare ko?
A to kar ka manta mana.
Ga John Cena.
Yana cin sarautar. John Cena ai cikin yana cikin kai ne ya buge shi. Yana cikin yayi sarautar ya zo birnin Kebbi a watan Bagon Balangada ya buge shi.
Wannan gaskiya ne.
Ya zo Katsina na Ali ya mai kisar da ba a taɓa yi masa ba.
Gaskiya ne.
Aka lallaba, aka lallaba, an ka zo Dogon Messi ya mai mugunyar kisa.
Gaskiya ne.
Zazu ya kashe shi. Ramadan ya kashe shi. Dogon Sisko ya kashe shi. To shi na sa ni da To ka gani.
Wallahi gaskiya ne. Ajiyar ɗan digiri. Kwarai ƙwarai na.
To shi na sa ni idan na ga mutum ya samu level irin wannan na Ali Kanin Bello da Garkuwa ko Mai Takwasara, to ni in dai da son samu na ne, na fi son a ce su ban na baya sai su koma yan kallo.
Gaskiya ne.
To amma kuma kwaɗayi na duniya ko kuma da gani a'a ni ina da sauran ƙarhi na shi ke kawo haka ɗin ta faru.
Gaskiya ne. Shi Mai Takwasara nan da aka magana da su Ali, akwai wani mai gidan dambe nan shi Tambuwal, har shawara ya ba da ya ce ya kamata a yi musu ritaya. Saboda suna taushe wasu daga sun bullowa. Misali damben gasa zai iya tashi a ce na sarauta ne, kaga Bahagon Zayyanu yana iya buga damben sarauta, amma in ya kalli ga Ali ciki, ga Mai Takwasara, ga Garkuwar Cindo, ya san koda ta haɗa su sai dai a ce ya ban ma wani cikin su. Yana sai ya ce bai shiga. Wasu ma 'yan dambe da yawa haka sun kowa wannan hukunci sun ka doka. Idan aka diba wanga dalili, Alhaji Labaran Dan Gwamba, ya isa a ce su waɗanga manyan su yi ritaya su ban ma wasu, su ban ma waɗanga su taso, ko kuma a'a har yanzu kana ganin suna da ƙarhin da za su iya yin abin da waɗanga yaran kai?
To alhamdulillah al'amin, ai ga ba an sana a bayyane. Ka tuna da damben nan na sarauta da an kai na Kano. A gefen arewa ɗaya mutum nawa suka zo?
Biyat.
To ba su iya wani da suka zo wannan level? Za su iya.
Za su iya.
Eh?
Za su iya.
To sannan dukkan su inda an ce Ali Kanin Bello wani ɓangare yake cikin su, akwai wanda bai iya buga dambe da shi?
Wallahi ko dukkan suna iya.
Ka tabbata ko?
Na tabbata.
To don haka su da za su ji maganar mutane ko kuma za su wa kansu iyamu laili, yana da kyau a ce su ma sun ja baya sai su tura yara na gaba. Shi ne kawai bayani, amma wallahi wallahi maganar buga damben sarauta yanzu ya ma wuce su, kawai buƙata kawai su rufa ma junansu asiri, Su koma gehe, in za a yi damben sarautar nan su bari su kuma matasan nan masu tasowa su ma a dibi wane ne Allah zai ba wannan sarauta ko kuma wane ne zai hoɓɓasa akan wannan al'amari. Saboda kowanne su yana iya yi.
Kowa yana
Na farko, a arewata da muka lissawa, Alasan, Junior Ramadan, a yi kullum, mu tsaya wurin su ɗaya, su uku ɗin nan.
Alasan. Junior Kware.
Autan Mamman. To mutum huɗu. Akwai wanda ba su iya buga dambe da shi duk Najeriya ga?
Babu shi.
To mu dawo nan a Gurmaɗa. Bagon Zayyano. Dogon Bahagon Zayyano. Akwai Akwai Dogon Dogo.
Dogon Dogo ko? Haka.
To sai mu To a su ma ai sai a kiyasta kamar mutum huɗu ne.
Su fa yawan su ma ya ɓaci. To Dogon Dogo, Bahagon Zayyano, Dogon Bahagon Zayyano. Sai ka ce irin Dogon Koko bai su Dogon Isa ko Bahagon
Ga Dogon Isa, ga Bahagon Ali Kansila, sannan kuma ga Sangon. Duk akwai wanda bai iya buga damben nan na sarauta?
Babu wanda ba su iya dambe da shi.
To don haka su ci da zuci shi ke kawo musu irin wannan. Ci da zuci shi ke kawo musu irin wannan ganin ni kai har yanzu ni ina nan. To wallahi kuma mutum baya haihuwa ƙarfi ya dawo ya ce ƙarfi ƙarya ne.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
To lokacin da waccan magana ta yi zahi Lamaran, akwai magana da ka yi kan Alasan, kace kana gurin idan har zai ɗauki wata fansa cikin waɗannan guda huɗu da aka yi mai gori, ko Bahagon Mai Takwasara, ko Bahagon Zayyano, ko Dogon Dogo, ina ga su uku na ko? Suna aka cewa sun buge shi.
Su ne ake cewa sun buge shi.
Bai rama ba. Kace ko kana Kano ko Sokoto ko Maraba, kana son in za a maimaita dambe damben nan, in har zai yi kisa ko shirama, to a yi gabanka.
Don ina da abin da zan faɗa.
Duk kana da abin da za ka faɗi. Shi wai Labaran mina na kai ne faɗi.
To kai ko Al'ami, yanzu in na fassara tun yanzu, idan na fassara wannan abun tun yanzu nace ga abin da zan faɗa, to ai duniya ta riga ta gama ji. Wannan abu yana nan cikin zuciyata sai ran da an ka yi shi.
To bari maka tambaya kan wanga abin.
To.
Ka yi buƙata a yi damben nan gabanka, an yi guda biyu gabanka, kusan zuwa uku ma.
Da wani.
Dogon Dogo da Alasan, shi wannan kan an zo Maraba an bashi wasa. An bashi ɗai, an bashi biyu, an bashi uku. Bai ɗauki ko guda ba. Har an yi Kano, a'a, waɗanda su an kai gaba ne, ina magana waɗanda ya gurin ayi. To an yi gabanka har so uku ko huɗu ma, damben nan bai yi gwani ba. Har mutane ke ta wata magana cewa Alasan ba zai iya taɓa buge Dogon Dogo ba. Ka fahimta? Musamman shi Shagon Niga ma ya shan wahala ma ga hannun masu abin ga yanzu ga lokaci da ake ciki. Tunda ya sha cewa da an koma yana tunanin Alasan zai iya ɗaukar fansa. Me haka kallo ga damben su da yasa damben nan bai saurin kisa yanzu?
To alhamdulillah. Babban abin da yasa yanzu damben su baya kisa, kowa cikin hayakin kai ne yake. Da an taka Alasan ko halin a'a son fansan nan yake. Da an taka shi ko Dogon Dogon ko halin a'a so yake ya kara masa. Sannan kowannensu yana da hoɓɓasan cewa zan bugewa ne. Amma kuma yadda damben nan take nunawa, kisan da saura tukuna.
Har yanzu damben kana sa ran damben zai kisa nan gaba?
Wallahi zai yi kisa. Zai yi kisa, kowansu na iya bugewa ne, amma ka san inda damben ta fi haɗari? Tsakanin ayi kullum da Dogon Dogon.
Dama nan nika son in taho maka. Misa kace ta yi haɗari na wurin?
Yawwa.
Damben sa ya yi kyau.
Ya fi kyau saboda shi Alasan wani lokaci yana sa da ciye zuci. Amma shi ayi kullum shi kuma har abadan za a yi dambe a natse yake. Dogon Dogon hidiba yanzu yana iya ɗauke shi, shi kuma yana nan kan bakarsa, yana nan sai dai abin da Allah ya yi. To damben nan tafi haɗari akan anna Alasan. Na farko, idan ka diba yanayin damben nan, in ka kula a yi kullum, duk hanyar da zai bi Dogon Dogon ya dake shi ya bugi iska sai ya yi. Shi ko Alasan kawai a ɗauko a haɗe ne. Shi ko Alasan a ɗauko a haɗe ne, to duka yau duka gobe ba ya bari mai ƙarfi.
Ba shi barin mai ƙarfi. Wannan gaskiya ne.
To ka ji abin da ya sa nace maka tafi haɗari a wannan ɓangaren.
Ta yi haɗari. Kuma ka yi ganin kisa ba wane dambe ka yi ganin kisa da ayi kullun da Dogon Dogo ko da ayi kullun da Alasan?
Da ayi kullum da Dogon Dogon nan wurin nan, ko dogo dai ya kashe shi ko ya kashe Dogon Dogo nan da nan nan da nan. In dai har ana yi ko da yaushe damben nan, ba a dambe uku nan gaba ba a yi kisa ba, bai yiwa insha Allah.
Ta. Ka yi wani kalami lokacin da Dogon Isa da Sangom sun ka zo Maraba. Takaka ina ganin kamar ta Alasan ce. Duk da su ajo sun ka zo. Amma an yi sa ran cewa su zo su yi dambe da Alasan don duk cikin su kowa yana neman Alasan. Amma sai a yi kullum sai ya tare damben. Na ji ka yi waƙa kana yi ma a yi kullum wata kuɗawa akan wannan damben Labaran. Shin mamaki ya baka ko burge ka yi?
Ai kullu ya mahi ƙarfin wai ya bani mamaki.
Ga dambe ne.
Kuma in ana magana burgewa, ai kullum har ma ya wuce. Har ya wuce inda zai burge ni.
Me yasa?
Yawa, alhamdulillah. Bari in dan gutsuro ma a baya inda mun ka fito.
To.
A baya inda mun ka fito da Gurumada da Kudu, akwai wani wanda a gaban Mamman?
Babu.
Hmm?
Babu.
To ko ka yadda ko ka yadda, a yan damben nan ne yanzu babu wanda yake a gaban ai kullum, sai dai in kaddara faɗuwa ta zo a faɗi. Shine kawai bayani. Kuma na yi wannan Hausa ne a dunkule, amma kai Bahaushe ne mutumin Sokoto, ai ka san manuwata.
Ni na sani. To, kun ji dai bayanin da wani analysis ne na masani dambe, wanda daga duk da jin waga maganar da shi Labaran ya yi, to ya nuna cewa dambe ka kallo ba dambe ka kallo ne ba. Saboda akwai wanda zai zo ya yi sharhi, gaskiya da ji kai ka san dambe ka kallo ne. Bari mu duba waɗanda suka ta tasowa ko wasu da ke tare da su. Mun ka diba Gurumada, akwai irin Buhari Shagon Yalo, irin su Autan Reza, ga sunan dai matasa na Gurumada na ta tattasowa. Yawwa, irin su Dogon Bahagon Zayyanu. Kai yanzu wanga iska da ke kaɗawa, Labaran. Tunda Alasan da Dogon Dogo su an koyo shi ana faɗin su, duk za a magana dambe sai an kawo su. Waɗanne ne yake ganin suka biyo bayan su waɗanda su ka yarda da jarumtar su yanzu? Tunda shi Dogon Bahagon Zayyanu ba bai ma yawan dambe gaban ka.
Gaskiya ne. To ka san abin da nake kallo? Yanzu Buhari Shagon Yalo yana dambe gaskiya. Amma a wannan ƙadamin da ake ciki yanzu, Dogon Bahagon Zayyanu ya fi shi zama haɗari.
Me yasa?
Yawwa. Na farko ka kalli dambe tun baka yi da wayo ba, Al'amin. Ka kalli damben yaron nan da kyau. Ko faɗuwa zai yi, ko faɗuwa zai yi, sai ya burge ka.
Wallahi gaskiya ne.
Ko faɗuwa zai yi, sai ya burge ka. To amma shi kuma hannun kisa na nan da nan. Wani lokaci Buhari Shagon Yalo Allah na bashi saurin kisa. Ko da ta gardama ce kuwa. Amma dai a yi maka dambe, a yi takun dambe. To yaro na a wannan iska mai hura ɓangaren Gurumada. Gaskiya in dai ka cire Garkuwa. To yanzu a Gurumada babu wanda ya yi yaron nan dambe na natsuwa da kuma nuna ma an iya dambe, sai dai in faɗuwa ta zo. Ka san ita faɗuwa, wai iyawa ba ta hana faɗi, da iyawa na hana faɗi, a wata Mamman bai faɗuwa.
Wallahi gaskiya ne. To amma wasu suna ganin kamar wai Shagon Janguru ya shahe waɗanga yaran.
Ba shahe su yayi ba.
Mina na a bambancin Shagon Jango da Dogon Bahagon Zayyano da sauran 'yan dambe?
Alhamdulillah. Abinda a bambancin Autan Jango ko Shagon Jango. Shi abin da yake da shi, idan zai tsaya ma yanzu yayi dambe, to shi babu ruwan shi da wani karuwanci, ko a mutu ko a yi yanzu za a yi a gama. Kuma in ka kula, shi Shagon Jango ba kowane duka yake kauce ma ba.
Bai kauce ma duka, gaskiya.
Bai cika kauce ma duka ba.
Bai cika kauce.
Amma kuma hannun shi yana da kyau, in ya taba ba kowane yake taba so ɗaya so biyu Ya ban mutum tsaye ba.
ya baka tsaye ba. Wannan gaskiya ne.
To amma shi kuma Dogon Bahagon Zayyanu, in ka kula, natsuwa ta dambe dai, natsuwa. Kakab yan damben Najeriya yanzu yawa kowa shayin ɗaki, da arewan da kudun da Guruma ɗan gaba ɗai.
Shi Dogon Bahagon Yana da natsuwa.
Saboda natsuwar shi. Yana da natsuwa a dambe. Ko zai faɗi sai ya burge ka, ko da ko kai ba tin ɗin shi ba ne ba.
Wannan haka yake, magana ka gaskiya ce. To akwai masu hasashe kan Jamus cewa Alasan a yi kullum da Jiniyo Ramadan. Yau idan guda ukun nan, Allah ya tsare, sun ka samu problem, wai babu wani wanda aka faɗi. Da gaske ne?
Daga ɓangaren kudu?
Tun da ka tun da shi Autan Mamman da su a waje Ali Kanan Bello su sun yi, ba a sa su wanga layi. Ana magana matasa irin su Dogon Bahagon Zayyanu. An ce wai daga in an ka ce Alasan, Jiniyo, a yi kullum, babu wani suna da aka faɗi. Gaskiya ne?
To ai ga wani haɗari nan da ya taso a arewa shi kuma.
To wani na?
Wannan Shagon Babba, Shagon Shamsu.
Wai kai Shagon Babba kana kallo ne a matsayin dan dambe?
Wallahi dan damben ƙwarai na aje shi kuwa. Kuma ka bari a dan kwanuka nan gaba kaɗan, inda muna da sauran sheda. Ka bari ka gani abin da babba zai shirya zama.
To wai to mina na ga Shagon Babban nan, gaskiya kai min bayani ni in fahimta. Kila yayan ga karon ni ka rikita ni duk cikin matasan nan, ni na ga su Sola gaban ka, suwa suwa su Bahagon Ramadan, su Bahagon Autan Mamman, amma ka zabi Shagon Babba, kake ganin yana iya zama wani abu he da su.
To ka san dalili? Shagon Babba. Kadiba tun yanzu fa cikin koyon dambe yake.
Koyo yake hai.
Yana dambe da Garkuwar Kurma. Ka san ko dai Garkuwar Kurma hadari ne a dambe.
Ya kai duk inda dan dambe haka, na yadda.
Eh?
Na yadda hadari ne.
Yana dambe da Buhari Shagon Yalo.
Yana yi.
Yana dambe da Manu.
Yana yi.
Wa'annan duk haɗari ne fa a Gurmaɗa.
Duk haɗari ne.
Eh.
Duk haɗari ne.
To ka bari ka gani ya ƙara ƙwarewa nan gaba ina yi. Duk wanda ya dambe da wa'annan mutum uku, don wa'yan ganin guda uku ɗin da na lissafa maka, wallahi duk yaron Jamus ko Bakudi ya yi dambe da su, to tsakani da Allah Al'amin kashe masa wuta kawai. Wallahi kashe masa wuta don gaskiya ya kai.
To su kuma Kudawa fa? Kudawa ana magana Sha'aban, ana magana Yar Mage, ana magana Mito. Yanzu su Kudawa maganin ne suka yi ko su Sha'aban din ba su hidda musu kice wuta. Su kuma akwai wani matashi wanda kake ganin su kuma ya bullo kai ɓangaren kudu wanda kai yadda da shi kamar yadda ka yadda shi Shagon Babba?
Akwai.
Wani ne?
Bahagon Yar Mage.
To wani cikin su, Lali ko kuma wancan da an Lagos?
Wannan dai da an Lagos da wannan da shi da wannan dai, amma dai Lalin na shi ma wallahi dan dambe ne in dai an tsaya an tsare shi.
Wannan nan na Katsina ko?
Eh, kware ko, yaro nan gaskiya akwai dambe shi ma.
To ni ma na yarda da kai. Ni nan kan maganar Lali na Yar Mage ni na yarda da kai. Saboda wallahi ni na ga yaron nan ba ma kowane dan damben Gurma da ko Jamus ma ka yadda yana bashi dambe ba ka tun yanzu ma tun kayan a teku ina.
To balantana in ya ƙara ƙwari nan gaba.
Eh, to shi kuma wancan yana can laɓe Lagos. Abin da ya kai ma da nan yake inda adda masu YouTube da yawa irin ka ce Sokoto ko Kano ko abin nan. Shi ma da yanzu an fara magana wancan Bahagon Yar Mage. Shi ina ka san shi?
Nan na san shi Maraba.
Ya zama karɓi wurin ku?
Na ya zama wuri na amma bai daɗe ba.
Na'am.
Sannan kuma na yi wata tafiya Katsina na isko shi. Sannan wai ko da ake cewa ya je can Lagos ya laɓe. Ai garkocin da a Lagos ya fara duk abin da yake.
Kwarai da gaske.
Duk kowace ƙungiya ta ce maka wai shi ya hori garkuwa, in dai ba Lagos ne, ce masa ƙarya yake. Kowane ne shi.
Lagos an
Garkuwa duk wanda ya ce maka garkuwa wai gida ne ya goge yayi menene, a'a. Kai dai ka gan shi da damben shi, ka jawo shi ka kawo kusa da kai, in kana wani magana wata ƙarya can ka yi, amma dai kowa san garkuwa a matuyar ya san shi.
Gaskiya ne. To tunda ka kawo magana garkuwa. Kamar cikin 'yan damben gada sun ka rage waɗanda ma aka ta tunanin a ware taya. Dogo Mai Takwasara, Ali Kanan Bello, shi garkuwar Cindo, tunda su uku ne an kai rinja suwa. Don da mutanen da ke kawo Dogon Sani, Dogon Sani ma ya bari. Wayanda ke kawo ya hayya ya hayya ya rauni ya takura mishi, yau lahiya gobe ciwo, mun bassa shi cikin wannan layi. Kamar wai suna ganin garkuwa yanzu ya yi sauran duk tsara ne karko, ya hi su hidda kitse wuta in ana dambe da sauransu. Me ya bambanta garkuwa da waɗanga ga kare mutunci da rashin kunyata gidan dambe yanzu?
To Al'amin, garkuwa shi al'amarin garkuwa a bashi kawai ikon Allah ne. Yanzu kakkaf 'yan damben da sun ka buge garkuwa ya faɗi, to mutum uku ne wa'anda na san sun buge shi har da masu sabon jinin na yanzu. Na farko dai ga Bahagon Balangada ya kashe shi kisa biyu bai rama ba.
Gaskiya ne.
Sai nan da an ka ce sun yi dambe da Musan Ali Kanan Bello, shi ma ya kashe shi bai rama ba.
Eh, Musa. Maimaita ba dun ba a sa cikin lissafi ko?
To a cikin lissafi yake.
Tau da Musa.
To ayi kullum.
Sai a yi kullum.
Shi ma ya kashe shi bai rama ba.
Yake shi ya ba da fansa su.
To ka ko ga shi garkuwa ya bambanta da duk wani dan damben da yake Najeriya tun ga su Garban Takala iya zuwa yau.
Wallahi gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Ya bambanta. Shi kawai garkuwa Allah ne ya riga ya bashi abin a jikinsa. Kar ka manta duk waɗanda da nace maka sun kashe shi a baya. Akwai wani mutum guda cikin waɗanda sun kashe shi nan bai rama ba?
Gaskiya babu shi, sai ma waɗanda ya ƙara ma bashi.
To kaga dai a gabana Ramadan Garba ya kashe shi. Zazu ya kashe shi. Dogon Messi ya kashe shi a Katsina. To ko kwanukan baya da na zo Kano gabana ya kashe Dogon Messi. A Maraba ya ƙara kashe Dogon Messi. Tun ran da Dogon Messi Tun dole Yawa, tun ranar da Dogon Messi ya mai wannan kisan da ya ɗan farfaɗon nan ya dawo, Dogon Messi bai taɓa buge shi ba.
Ya mai biyu Katsina. Shi Sakkwato. A ya buge shi Ogere, ya mai guda Ogere. Ogere ne. Za a je festival ɗin nan, ka tuna?
Eh, an yi haka, an yi haka. To amma yanzu in ka ƙirga na garkuwa ya fi yawa akan na Dogon Messi.
Babu ma ba su ba kusa kusan 5 da 2 ake.
To ka gani. To don haka shi abin garkuwa dai kawai abu ne in dai Allah ya ce kai ne, kai ne kawai.
To za a ƙara ma guda tun akwai ajiyar ɗan digiri kusan uku yawa yawa garkwacin.
Uku ko?
Wallahi kusan uku yawa garkwacin.
Digiri.
Eh, yana nan mai ɗan faɗin nan, ɗan gajeren nan mai ƙarfi. Shi kuma Manu ka wahala sai.
Shi kuma wannan yaro.
Eh. Shi kuma ka san
Allah sarki. To ka gani ban taba ganin damben su ba a gabana, ni ba a yi ba a gabana.
Lalle an yi ta yi gaskiya, an yi ta To gaskiya na ga kashe-kashen na wajen Lagos ne, Ibadan can an kahi ne.
A Lagos ne ko a nan Sokoto? Yawwa.
Ba a yi ko guda Sokoto ba, ba a yi Kano ba, ba a yi Maraba ba, ba a yi Abuja ba.
Allah sarki. Allah sarki Gaskiya ne.
Eh, can sun ka haɗu, can sun kai abubuwan su. To Labaran tun da kan hanya kake.
Gaskiya ne. Na'am.
Ba mu ƙara canye ma lokaci. Ubangiji Allah ya sa ajon nan naka a yi shi lahiya, a ƙare shi lahiya. Duk wani arziki da Allah ya kawo, Allah ya haɗa ka da shi.
Duk wani abu na akasi na sheri ko wani abu da zai kawo ma matsala ga lamarin rayuwarka, Allah ya kare ma shi. Kuma ɗaukaka da basira da baiwa Allah ya ƙara. Na yanzu da zaka je gida ga iyalinka, Ubangiji Allah ya ma arzikin sauka lahiya. Mi a sakonka ga masoyanka na duk duniya da ka ganin ka yanzu?
To masoya na na faɗin duniya baki ɗaya, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Kuma dan Allah ina da ɗan tsokaci guda ga masoyana: idan mutum ya ga na yi kuskure, ya samu namba na ya kira ni direct, ƙofa a buɗe take. Babu bawa wanda ya isa ya ce baya kuskure.
Gaskiya ne.
Amma dai in mutum ya ga kuskure na, to ya kira ni direct: "Labara, abu kaza da kaza ka yi mini ban ji daɗi haka nan ba. Wani wallahi in Allah da za a gyara kuma a yi haƙuri."
To masha Allah.
Abin da nake so kenan ga masoyana.
To madalla.
Insha Allah.
Duka duka nan mun haka ƙarshen wannan shiri. A madadin shi Labaran da ya ba mu lokacin shi, sai ni Al'amin Sakkwato da na gabata nake cewa ku huta lafiya.